ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 17 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu a yau, uƙubobi ainihin masu biyowa bayan saɓo. Uqubatun lil ma'asi. Uƙubobi da suke biyo bayan saɓawa Allah ta'ala. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Allah ya yi gargaɗi daga aikata zunubai da saɓo, kuma bai ba abin a rufe ba. Ya yi bayanin illolin saɓon nan da illolin zunuban nan. Ainihin wa mafasidaha. Ba komai ne yasa ya yi bayanin saɓo da illan saɓo ba, liyatajannabahal ibadu. Kawai sai don bayi su nesanci saɓon nan don su samu kuɓuta daga wa'incan illoli. Wa arshada ila ta'at, Allah ya shiryatar da al'ummarsa zuwa ga yin biyayya a gare shi. Wa amal salihati, da aikata ayyuka na gari. Wa bayyana fawaidaha, yayi bayanin fa'idodin bin Allah, wa thamaratiha, liyakthura minha almuwaffaqun, don masu dacewa Allah ya wadda su, ya sa su su zama masu yawa. Wa yatazawwada biha almu'minun, wancan ayyukan na da'a saboda mu'minai su tattala guzuri daga gare su. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ma abota imani, ku ji tsoron Allah mafi cancantan tsoronsa. Wala tamutunna, kada ku bari har mutuwa ta same ku face kuna nan musulmai, kun ba da kai ga Allah, kun ba da kai ga manzon Allah. Muna gode wa Allah ta'ala akan kyautukan da imana da taimakon da imana. Muna kuma yabo akan datarwansa da ainihin kyautukansa. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah. Shi kada yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Albashirun Nazir, mai bishara da gidan aljanna, yana gargaɗi da gidan azaba. Wasirajul Munir, Annabi wata fitila ce mai haskawa. Hazzara min al-ma'asi, yayi gargaɗi daga sabo, aikata zunubai. Wa hassa ala tazawwudi, ya ja hankalin al'umma zuwa su yi tanadi min ta'ati. Ya taɓa faɗi a wata huɗubarsa, ya ce, ayyuhan nas, qaddimu li anfusikum, ku gabatar da abin da zai muku amfani domin rayuwarku da kawunanku. Ta'lamunna wallahi, haka Annabi ce, wallahi za ku sani, la yus'aqanna ahadakum, ɗayanku zai sume, kowa zai sume, akwai rana lokaci da zai yi abun da zai auku ya auku gaba da kowa ya sume. Thumma la yada'anna ganamahu laysa laha ra'i. Mutum zai bar tumakansa ba mai kiwo. Misali ne mai gona zai bar gonansa ba mai gadi. Misali ne mai rumfa zai tsallake rumfarsa ba mai kulawa da ita. Mai aiki zai bar kujerarsa ba kowa akan kujerar. Harkan kujera zai ƙare, harkan rumfa zai ƙare, balle mai dabbobi. Thumma la yaqulanna lahu rabbuhu. Kuma wallahi jama'a, Ubangijin mutum zai ce masa, zai faɗa wa ainihin, zai faɗa wa mutum. Ma'ana Allah zai yi magana da kai, Allah zai magana da ke, ba tafinta. Shi ne ma'ana la tarjuma.
Wala hajibun, ba wani mai gadi, kai da Allah za ka yi magana da shi. Ya hajibuhu dunahu. Abunda Allah nan zai ce maka shine alam ya atika rasulun. Wani manzo na musamman bai zo maka ba. Fa ballagaka, ya kawo maka wani saƙo. Ga ƙur'ani nan a gidajenmu. Wa ataituka malan, ban baka dukiya ba. Na baka rufin asiri. Sai gashi kullum kuka.
Wannan kana tsaye gaban Allah kai da shi.
Mutum da shi.
Ba wani abu.
Ni da shi ba tarjama. Inda misalin a ce da larabci ke mace aqulu laka, wani ce ya ce ina gaya maka, ba wannan. Aqulu laka zaka ji maganan tangara. Ba kowa a tsakani daga kai sai shi. Kuma shi zai fara yi maka magana. Kuma annabi sai da ya rantsa ce wallahi Ubangijinka zai maka magana. Ba tafinta, ba mai fassara. Eh, maza karewan duniya. Da nafaqatu sa'aqi. Eh?
ثم يد أن غنمه ليس لها.
Ra'i, mutum zai bar dabbobinsa. Yanzu misalin kila ba kana buga-buga a makaranta ba. Misalin kana dan koyarwa, za ka bar ɗalibanka. Wuya za ta kore ka. Ba maganan ɗaliban, to ka je ɗalibin kwana ta kai shi. Kana ji kana kallo an yi yare, an fara yare yaren makiyaya. Ka ga makiyayi da dabbobinsa, sai abin da hali yayi, sai dai ya mutu an kasko, amma zai gudu ya ba su. Ka ga mutum da gona, duk mai lambu yanzu yana cikin, akwai wanda ke fasa zuwa juma'a saboda ka haƙe masa dankali. To gobe akwai ranar da ta zo kana kallon dankalin zaka gudu ka bashi. Wa yake ta dankali? Nan da kaga wata sama ta zaftaro ta yi ƙasa ta yi haka da ƙasan, wa ke ta dankali? Ai sai gudu kafin na korin ya rufta. To haka mutum zai ba su. Haka annabi ce sai ya dinga jero rantsuwa har da na zo karanta na nemin kasa karantawa. La yusaqanna ahadukum thumma la yad'anna ganamuhu laysa laha ra'i. Thumma la yaqulanna lahu rabbuhu, inda baban kamar ya fara ta bai ce sannan ubangijinsa zai ce masa. Zai ce masa mai a ina zai ce kamar daina tunani laysa lahu tarjuman. Wala hajibun, ba wani mai tsarewa mai kakkangewa, a ga mutum gashi ya hajibuhu. Sannan abin da zai bullo daga maganan Allah, daga bakin Allah ce la alam ya atika rasulun. Kai ai dukkan mu za mu ce wallahi manzo ya zo. Fa ballagaka, ana neman amsa. Wa ataituka malan, ba na baka dukiya ba. Kada kai zaton sai da jiragen sama da Allah baka rufin asiri. Har yanzu muna cin abinci wajen sau biyu. Har da saura mun ajiye sai lokaci kaza. Sannan kuma kullum muna ta koka babu. An shiga matsala. Za a shiga matsala malam. Allah za a shiga matsala, ba a shiga ba. Za a shiga. Wa afdaltu alaika, na ban fifita ka ba. Kyauta nawa? Uku ne. Ga manzo, ga dukiya, ga ɗaukaka ka da aka yi. Ko tururuwa ce a wurin kana yin gida a wurin kana iya rufe wurin ba komai ka yi amfani da shi naka ne. Bishiya a tsaye ka yanke ta saboda amfanin kanka, ka daddatsa ta kai gida da ita. Dabbobi ka yanka ka ci nama an yadda. Wannan kai kyauta da aka yi maka ba cin dabba haram ne ba, ba cin nama haram, a'a ka ci, amma duk in ka ci abu ka san akwai magana.
Ko wa'azi aka kira ka kaga an tara jusa-jusai, an tara nama kaza, ai wannan wa'azin kai nama a wurin ka bai ciwa. Tunda baka sai da zaka kwashe ba. Ai kai nan a ce gashi kana neman ruwa kwalwa da an kawo katon guda. Wurin nan dai ka bare ka gama wa'azin nan tukuna. Kaga yadda za ku kwashe a wurin nan. To dukka yanzu ka duba da meye Allah bai mana ba. Ku duba ɗaya bayan ɗaya. A yanzu kana son ka kawo miliyan. Da kawo miliyan. Ba ɗaya daga ciki da ka iya biya, kuma ma ko za ka biya ba za ka iya ba. To don haka wannan abu da aka yi maka, ga manzo, ga fifita ka, ga dukiya, kama ƙara ga su lafiya. Fama qaddamta li nafsika. Sai baban kan sai maka to yanzu me ka gabatar wa rayuwarka? A rayuwarka a duniya shekara 60 ko 70 har mai 40, Allah ya baka dama ka rayu har 40 har 20. To meye takamaimai abun da ka gabatar domin Allah? Me takamaimai abun da ka gabatar saboda yau za ka gabatar da shi gaban Allah ya kalli abun ya girmama ka da kansa yake cewa faɗo da kanka. Har a karrama ka ce to yanzu abun da ake nema a wurinka gaba ɗaya bai samu ba, amma wannan da kai an yafe ma sauran, zo ka tafi gidan aljanna. Malam, ya mutum zai duk mai hankali in aka ce in ka tuno mutuwa ka tuna tambayoyin da zaka ce kai, da yadda za a yi mutum ka ije lahira da yayi, sai dai wallahi babu. In dai mutuwa ce mutum ya ji sai an haɗu. Allah dai ka ba mu ikon dan ɓaɓɓantara abin da za mu iya ɓantarawa. Saboda haka nan me ka gabatarwa kanka yau ga azaba jahannama na ambaliya. Ta je ta dawo, ta yo sama, ta yo waje. Tana diri, tana amo, tana ainihin tunda Allah ya halicce ta ne don mai taurin kai, a ba ta dama kawai. To amma lamarin Allah na tattauna da mutum kawai. Don haka nan Allah ta'ala ice wa ne ba nabi ke ba da labarin irin wannan tsayuwa da za a yi a gaban Allah. Fala yanzuranna yaminan wa shimalan. Za a ba shi dama ya kalli dama ya kalli hagu, fala yara shay'a. Ba komai, babu kuma wurin gudu. Thumma la yanzuranna qaddamahu, zai kallo gabansa, fala yara gaira jahannama. Kaga daga nan to sai dai can gidan. In ta ɓaci, in kuma ta yi kyau, daga nan za a kautar da shi daga wannan gidan. In mutum ya sha daga wancan gidan ya gama sha. Faman istata'a an yattaqiya wajhahu minan nari walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Haka annabi ba mu shawara. Duk wanda yake da wata dama da zai iya tare fiskarsa ainihin daga wannan jahannaman, to ya aikata ko da daidai da tsagin dibino, barin dibino mu ba na gane. Yau ka dubi ko da kunna wuta kai irin kayan ƙona ciyawa, ƙona dajin nan, kun tara shifci, kun tara itatuwa, wuta in tana ce ga wani a gefe ba a iya zuwa kusa. A je kusa wanda sai dai kila ka kwanta haka ka samu wani dogon abu kana turawa. Wannan fa yar wuta ce. To me yayi zaton ka da kai za a tura ciki? Sai dai ka tura ku fita da gudu. Duk lokacin da aka samu wannan abun gashi ana sa kaman wasa. Ba wasa ba ne ba, kwatan kwacin jahannama ne. To lokacin haka za ka tsaya gingirinki, ba ma juyawa, ba menene, Allah na magana da kai. Tun da ka ga annabi ya ce yayi ƙoƙari ya kare fiskarsa daga wannan wutan, to daga nan duniya ake neman makari.
Ka taimaki bayan Allah ko da daidai da ɓarin dibino. Ba maganan ka nemi suna. A'a, kana neman ko da an ce Allah yi ma kaza, Allah ce eh amin, amma la uridu minkum jaza'an wala shukura. Bal af'alu dhalika abtagi wajha Allah wa udafi'a an nafsi wa aqiha min azabi jahannam. Na samu tare fiskata daga wannan azaban ta nan tukuna kafin waccan gairi jahannama. Shi ba wani istata'a a ainihin an yattaqiya wajhahu minan nar walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Wa man lam yajidi, idan mutum ya fafutuka ya nemi ga kaddarawa da gaske, Allah ya sani in kana da shi, Allah ya sani in baka da shi. Wanda ya samu daman ya kare kansa yayi, in bai samu ba to yi da kalma mai kyau. Ka sadu da ƴan uwanka da fiska sakakkiya. Ka sadu da musulmi faram faram, ba a ce ka tsaya kai dogon maganar da za ku yi sabo ba, amma ka ga ɗan uwanka wani kila daga wannan satin ba ka ƙara ganin sa. Amma a sada jina assalamu alaikum, to ina gajiya, lafiya, shi kenan ka wuce ya wuce. Tayyiba, fa innaha tujza, don alhasanata akwai ana sakawa a lahira wa wani aikin daga cikin ayyuka bi asharati amsalha kai ila sab'i mi'ati dhaifi. Tunda sadakar da aka yi fi sabilillahi 700 ko zuwa miliyan 1 ake ninkata. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Bayan wannan gabatarwa na manzon Allah da ita bai mutane irin wannan magana, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Wa alamu, ku sani annal ma'asi laha uqubatun ajilatun wa ajilatun. Saƙo da ake yana da uquba ta yanzu yanzu da in an jima. In an ce ajila da hamza, bai gobe kiyama. Idan an ce ajila da ainun, yanzu na kila nan da safe gobe ka sadu da ita nan duniya. Saƙo bai tafiya a banza. Idan ka saba wa Allah, kada mutum ya roɗo gaba komai yanzu. Mutum na saba wa Allah ya bashi shekara 40 bai ce masa komai ba. Sai lokacin da sakamakon ya fara zuwa dinga ce, ina rasa me na yi. Jiya ma kwana na ƙiyamun laili. Ma yanzu ina ɗauke da azumi ga kaza ya same ni, ka tuno abin da kai a baya. Akwai wani kallo ya yi, ya kalli wani wanda ke kallo kallon sha'awa. Yana kwanta bacci sai ga yayi mafarki ce, za ka ga wannan abun bayan shekara 40. Za ka gan shi bayan shekara 40. Sau da kan sai dai istighfari. Wancan ko tabi'i saƙoyi daga nan yana duba saƙon, yana ta neman Allah gafara. A ƙarshe sai da shekara 40 Allah ya ɗoro masa wani bashi wanda kurkuku ya mutu saboda bashi. Su ba su yafe masa ba, shi kuma bai roƙa ba, na aka kulle shi. To mu ko yanzu kai in aka ce za a biyo algarkawi abin da yake aikatawa, ai ya tashi aiki. To kuma in ma ba a kama shi a nan duniya ba, za a kama shi a lahira. Bar gani ka sha daga duniya, kila ba ka da rabo ne a can aka ƙyale ka, kake ta wannan kara kai nan ka shiga ka fito ga sabo kana yi ba komai. Wala ya amanu makarallahi. Ba mai amincewa da talalar Allah sai dai mara rabo. Saboda haka nan sabo na da uquba imma yanzu yanzu ko nan gaba. Walaha atharun sayyi'a, sabo na da sakamako mai muni alal ibadi wal biladi, akan bayi na cikin ƙasa da ita kanta ƙasar. To zaka ce ko kenan, a'a, to.
To ko halin da muka shiga saɓon ne? Ce ito yayi kama da mutum. Yau dai ku duba saƙo, ka ɗauki matsala ɗaya, ba amana a tsakaninmu. Wannan kaɗai ya isa a halaka mu da ita. Tsakanin ɗa da uba ba amana. Malami da ɗalibansa ba amana. Attajiri ‘yan kasuwa tsakaninsu ba amana. Shugaba da waɗanda ake shugabanci ba amana. Hukuma da waɗanda suke mallaka ba amana. Ta kuma ya rage a ƙasar? Dan marawa kawai. To ba ita kaɗai wa ga ba gaskiya. Ga ƙarairayi, ga cin amana. To ai kuwa sai dai a jira. Tun dai da an ce wannan ƙari amma wannan sabo bai tafiya a banza. Tabbas sai an ga wani abu. To kuwa lalle in haka ne fara ɗanɗana muka yi. Abin da zai fi mana mu koma ga Allah. Ko da ba mu koma ga Allah gaba ɗaya ba, amma ai kai ka imani, kai koma ga Allah. Ni na yi imani in koma ga Allah. Mu nan mun yi imani mu koma ga Allah. Komawa ga Allah ba sallah ba kaɗai ba, addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Ba addini ga duk mutumin da bai da mu'amala. Ba addini ga makaryaci. Ba addini ga maciyin amana. Ba addini, ba addini. Walaha atharun sayyi'a alal ibadi. Mutanen ƙasan za su shiga ƙanakai, garin kansa zai shiga ƙanakai. Ya za a yi gari shiga ƙanakai? Allah ya ɗauke ruwan. In ya tashi kawo shi, kawo shi gaba ɗaya, wuce da ɗan amfani. Ya rafke ƙasa, ya yi wane ne abun nan ɗin, ko ga ruwa ga menene, amma kuma amfanin babu, ko sai kaka ta yi tukuna. Ya yi mutum na murna sai Allah ya turo da ta annoba da kakan. To ka ko ƙasa ta shiga matsala. Fa kam ahlakat min umma, da dama sako ya halaka al'ummu. Wa kam dammarat min bilad, ƙasa nawa da daman ƙasashe sako ya dammara su. Kai a taƙaice jama'a, fama fi dunya wal akhirati min shururin wa da'in wa bala'i. Babu fama min shururin, babu wasu sharrura da ciyuka da musibu a duniya da lahira illa bi sababi dhunubi. Face sai saboda dalilin zunubi wal ma'asi. Ba wani ɓacin rai da za a gani, sawa'un sace-sacen daji ko sace-sacen gari, rashin tarbiyya da wane ne, dukkan waɗannan asalinsu sabon Allah ne. Azabar lahira sabon Allah ke kawo ta. Don haka nan a dunkulen magana, in ma baka riƙe komai a huɗuban nan ba, to kasan abu ɗaya, babu wata musiba a duniya ko a lahira face saɓo ya haifar da ita. Sakamakon zunubi ne. Don haka nan ka mutum tun da yanzu akwai dama, mutum kafin ya mutu ya tabbatar da zunuban nan ya ba su, in ma ba gaba ɗaya ba yana bari kaɗan kaɗan, ya sassaƙe wannan, ya sassaƙe wancan, ya sassaƙe wannan, ya sassaƙe wannan, ya ɗauko aikin alheri ya dasa a nan, ya ɗauko aikin alheri ya dasa a nan, yana cikin wannan dashe-dashe da sassaƙe-sassaƙe, ko mutuwa ta zo Allah ya gani. Yau wannan ya mutu, jibi wancan ya mutu. Wacce juma'a yanzu akwai gawa guda biyu nan muna ajiye da ita. Ga jatuba ga yarinya. Kuma haka aka yi. Wannan juma'a kuma da wuce aka ta ɗaura aure, aka ta ɗaura aure. Harkar nan ba abin yadda ce ba. Duniyan nan ba abin yadda ne ba, abu ne ke tafiya gagga gagga gagga. Kada a wayi gari a watsa kai baka ɗauki komai ba. A wannan haya gaga rungumi abin da za ka runguma ka tafi lahira da shi. Yadda aka zo aka yi wa sallah wata ran a nan, wata rana kai ma ka zo da kai maka sallah. Kila ma kai ba za ka samu gatan ta masallaci ba. Kila wasu ƴan ƙwarori ne za su yi maka sallah.
Wa'annan mun ga abin da ya faru tun da mutum a ce maka duk jama'an nan mazan su da mata da yara da tsofaffi su taru su ce Allah ya maka gafara. Ai ana sa rai. Ana sa rai Allah ya datar da abin wa'annan jama'a duk su zo su tsaya a kanka. Allahumma ji'na shifa'a lahu fashafina fihi. Aw Allahumma ji'na shifa'a laha fashafina fiha. Allah mun zo muna neman cetonta. Allah ka ba mu cetonta. Allah ka ba mu cetonta. Za mu so haka. Wanda ana janaza an fi so a gaya mutanen kirki ma sai Allah ya taimaka sun taru da kansu, wani abu ya kawo su. Wani abu ya kawo su gari gari, ɓangare ɓangare. Wancan na can har Allah suna sharholiya sa cin gari, amma wa'annan sun keɓe kansu a ɗakin Allah, sun zaɓi in za a yi awa nawa suna nan. Maganar duniya bata dame su ba. Su taru su ce Allah sun zo suna neman Allah ya ba su cetonka ko ya ba su cetonki. Ai masha Allah. Sai da ce to Allah ka karɓa. Fama fi duniya, fama wannan na duniya haɗu ne da wancan ne a duniya ko a lahira, na cewar sako ne abun nan. Fama fi duniya wal akhiratu min shururi wa da'in wa bala'in illa bi sababi dhunubi wal ma'asi. Naish. Faman ladhi akhraja abawaini min al jannati? Adh-dhunub wal ma'asi. Menene fitar da uwa da uba daga aljanna? Aljanna fadarul ladha wan na'im wal bahja, gidan walwala, wasurur, ila daril alam, izuwa gidan bala'i, gidan bakin ciki, gidan musibu. Az-dhunub wal ma'asi ya fitar da su. Ice suka ce. Wa man ladhi akhraja iblisa min malakuti samawati, me ya fidda iblis daga masarautar sama? Aka koro shi, aka tsine masa, aka shafe zahirinsa da baɗininsa, aka sanya surarsa mafi munin sura. Wa buddila bil qurbi, aka canza masa kusantan Allah bu'udan, da nesa da Allah. Aka sake masa rahama da Allah yi masa da tsinewa da korewa. Aka canza masa kyan fiskarsa da muni. Aka canza masa aljanna, aka bashi can wani gida na wuta wanda tana ce naran talatta. Aka canza masa imaninsa, ya zaɓi kafirci. Wahalla alaihi gadabur rabbi, fushin Allah ya sauka a kansa da ƙinsa. Sai zunubi. Me yasa Allah yi masa dukkan wayannan abubuwa? Sabawa Allah ya yi. Awo, to in mun sabawa Allah, mu ma abin da zai same mu kenan. In mutum ɗaya ya saba wa Allah, abin da zai same shi kenan. In mace ɗaya ta saba wa Allah, abin da zai saukan mata kenan, irin abin da ya saukar wa Iblis. Kuma Allah ya gaya mana. Wa mallazi agaraka ahlal ardi, yana tabbatar da dai duk wata musifa ta duniya da lahira dalilin ta sabo. Menene yasa aka halaka mutanen duniya gaba ɗaya? Hatta alal ma'a fawqal jibal, sai da ruwa ya tsallake duwatsun duniya nan kaf, duniya ta shafe da ruwa. Duk na ciki suka mutu. Zunubai, zunubai da sabon Allah. Wa man ladhi sallata riha, wa ituro da wata iska mara ni'ima mai busarwa, wanda akan samu yar kaɗa a ce mata jaura. Duk bishiyar da ta fita kai zaka ta bushe, duk gonar ta kinta ta wurin zaka ta bushe. To amma wancan ta gaba ɗaya ce, ala qaumi ad hatta alqathum mauta, iskar hatta dinga jefar da su matattu ala wajhil ardi ka'annahum ajazu nakhlin khawiya. Kwana 7 aka yi dare kaza ana iska na aka wai gari ga su tiƙa tiƙa, ga su nan shimfiɗa a ƙasa kamar dibinai sun faɗi. Wa dammarat ma marrat alaihi, ta damar mala duk abun da ta wuce a kansa ta darkake shi, min diyarihim wa husuri wa huruthihim, da amfanin gonansu, wa zuru'ihim wa dawabihim, har dabbobinsu ta kashe.
Hatta saru ibra, suka zama wa'azi lil umami ila yawmil qiyamati. Zunubai da sabo yasa akai musu haka. Wa man ladhi arsala ala samudin sayha, wane ne ya turo da tsawa wa samudawa? Tsawa ɗaya tak, hatta qata'at qulubuhum, ta tsinke zukatansu suka fada cikin su, fi ajwafihim wa matu an akhirihim. Az-zunub wal ma'asi. Wa man ladhi rafa qura lutiyya, wane ne wanda ya daga ƙasan ƴan lodon nan? Hatta sami'atil mala'ika, kamar yadda bayani yake ba da bayani cewar sai da mala'ikun sama suka dinga jin haushin karnuka. Thumma qallabahum alaiha, daga nan aka juyo da su aka ɗaga yankin ƙasa guda biyar. Mala'ika ya ɗauke ta ya tafi da ita, ya tafi da ta kusa kai ta kusa da sama. Wanda mala'ikun sama na jin haushin karnukan, ya juyo ta daga can suka yi ƙasa. Sannan kuma aka biyo su da duwatsu da harsasai aka faffasa su. Thumma qallabahum alaiha faja'ala aliyaha safilaha fa ahlakahum jami'a, ka halaka su duka. Thumma atba'ahum hijara, aka biyo su da duwatsu haka ba ba su haka ba. Min sijil amtaraha alaihim fajama'a alaihim min al'uquba, aka tara musu azaba ma lam yajma'ahu ala ummatin ghairihim. Ba a yi wa wata al'umma irin wannan azaban ba. A wurgo mutum daga sama a tare shi kuma da fasawa, a kwaɗe shi yana zuwa. Wala ikhwanihim amsaluha. Saboda ga masu ci gaba da irin wancan aikin din su ma suna da kwatankwacin sa. Labari ne wanda kowa ya san shi. Illa dai abin da aka jero zunubai sa aka yi musu haka. Kaga mu ma yau in muka ɗore abin da zai biyo kenan, kuma ga sansomin sa nan. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id.
Wannan tsawon shi ne ya karɓo su suka
Su wa'incan kenan, wa'incan abun nan kenan. Eh, amma su wa'innan ƙasa aka kwasa aka yi sama da ita. Labarai ne aka tara daban-daban a taƙaice don tunanuwa. Wane ne ya jawo ‘yan kaza kaza zunubi? Wa i jawo ‘yan kaza kaza zunubi? Me isa aka yi kaza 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 zunubai? Me isa wane shi kaza zunubai? To ka kuwa mufa shi yasa aka ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wa man ladhi arsala ala qaumi shu'aib sahabal azab. Menene janyo aka turo da girgijin azaba wanda in ka ga hadiri ni'ima ne, amma wa'annan saboda sabon Allah su sai aka turo musu da girgije, suka koma suka taru a bayan gari, kawai sai girgije ya barke da wuta. Maimakon ruwa wuta ce ke zubowa ta ko'ana. Kazzulali shi ainihin girgije, falamma sara fawqa ru'usihim, da ya zo kansu amtara alaihim naran talazza azunub wal ma'asi. Wa man ba inda mutum zai gudu ya tsira. Wannan shiru da Allah ya yi ba kyalewa ya ba, jinkiri yayi, yakan yi jinkiri amma ba kyalewa, ba ya kyalewa. Wa man ladhi agraqa fir'aun, wane ne ya halaka fir'auna da mutanensa fil bahri, thumma naqilat arwahuhum, aka kwashe rayukan sunan ila jahannama, jikkunan su aka ba su a ruwa, rayuka na cikin gobara. Waye aikata haka? Az-zunubu. Me sababi? Az-zunubu wal ma'asi. Wa man ladhi khasafa bi qaruna wa darahu, menene ya narkar da qaruna da gidansa, ainihin babban katafarin gida da gina, wa malahu da dukiyarsa, wa ahlahu? Az-zunubu wal ma'asi, zunubai da laifuka. Wa man ladhi ahlaka al-quruna, wa ya halaka al-ummun nan min ba'di Nuh bi anwa'il uqubati wa dammaraha tadmira. Laifuka, zunubai da laifuka. Wa man ladhi ba'atha ala bani Isra'ila qauman uli ba'sin shadidin, Waye turo wa banu Isra'ila wasu maƙiya ma'abota ƙarfi suka shiga ƙasan, suka yi wa ƙasar su fata-fata, wa qatalur rijala, suka kashe mazaje, wa sabur zarari wan nisa, suka kama yara da matan, suka ƙona ƙasan, suka kwashe duk dukiyan ƙasan, shine na habu amwala. Thumma ba'athahum alaihim, sannan ya sake turo wasu akan su marratan thaniya, sau biyu aka yi musu haka. Fa ahlaku ma qadaru, suka samu daman suka halaka abunda suka tara. Wa tabbaru ma alau tadbira, suka sake rugurugu da ƙasan sau biyu. Na uku na zuwa zunubai da laifuka. Wa man ladhi sallata alaihim anwa al'azab, waye turo musu nau'in azaban nan da uqubobi? Meye dalilin akai musu haka? Marra bil qatli was sabai wa kharabi diyari wa marra bi jawril muluki, aka turo musu azzaluman sarakuna kuma. Wa marratan bi maskihim qirada, wani lokaci aka maishe su birai, wasansu aka maishe su aladu. Duka wannan dalilin laifi ne da sabo. Wa aka samar rabbu, Allah ta'ala ya rantse da cewar la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati, zai dinga turo musu zuwa ranar alkiyama man yasumuhum su al'azab. Innaha adh-dhunubu wal ma'asi. فالذنوب يا عباد الله سبب كل شر وفتنة. Anan in kun biyo an samu abu nawa? 12. Abubuwa daban-daban da aka ɗauko tarihin duniya tun daga Adamu har zuwa zamanin Annabi Muhammadu, akwai abubuwa ala sabilil misali wajen abubuwa 12 manya-manya da suka auku a duniya ta dalilin sabo. To ashe kuna a yau duk inda ka ga wata fitina ta taso, ka tambayi mutanen wurin nan me suke yi. Kafin fitinan nan ta taso me suke, sai ka da su ma'abuta sabo ne, zunubu da ma'asi. Ibadallah, a gurguje, hadhihi uqubatul ma'asi. Wannan abin da kuka gani uqubobi ne na sabo na nan duniya. Gharaqun, wani wurin ko akwai wanda aka dulmiyar, wa hariqun, wasu an ƙona, rihun aqim, wasu iska ta halaka su, wacce take ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami, wa sayha wahida, wasu tsawa aka yi musu suka mummutu, suka zama kaman tattaka ka hashi, wa khasafun marawwi'un, ko a narkar da ƙasan mai tada hankali irin mutane lutiyawa, ya ja'alu ali al-ardh safilaha. Wa matarul bil hijara, mutanen Shu'aibu kenan, minas sama aka yi musu ruwan wuta. Wa sahabun yamtaru naharan talazza naran talazza. Wala azabul akhirati, akwai ba'un kenan ku, wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Fala ya'tabiru lahiquna, afala ya'tabiru lahiquna bil Madina, bi wannan ainun din shi bil ma'adina, fala afala ya'tabiru gainun ne, afala ya'tabiru ya'tabiru ne, afala ya'tabiru lahiqun, masu tasowa yanzu ba za su iya wasuwa ba bil madiyina. Alam nuhlikil awwali, Allahumma bala, ba mun halaka na farko ba? Tabbas Allah an yi haka. An ina yasa kullum zaka ji iyayen mu kace ina Adawa, ina Samudawa, ina Fir'auna, ina Hamana, duk sun halaka. To kuma haka ke zuwa. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Tunda wannan manyan manyan Allah aka ambato, Allah ya ruguza su, Allah ya bata su. To na yau ma wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan za mu biyo da na baya. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Duk mai laifi ijira wannan, in bai gani ba a duniya zai samu a lahira. Wal yawma idhil lil mukazzibin. Ibadallah, inna min athari zunubi, daga cikin gurbin laifuka, illolin laifuka wal ma'asi, annaha tuhaddithu fil ardi anwa'a, suna haifar da abubuwa a ƙasa, min al fasadi fil miyah, Na lalacewar ruwa. Imma ruwan sama, imma ruwan tafkuna. Fil hawa, a haka lalacewan iska. Yau za ka ji mutane suna ce ai yanayi ya lalace, yanayi ya lalace, kai hatta yanayin sararin samaniya ala haddi ma ya na ya lalace. Za a ɗauki matakai akan kaza, za a ɗauki matakai akan kaza, duk da dai wasu bayan Allah ce kai ƙarya ne. Amma a ƙasa muna ganin canjin ai. In sama sai ba kowa zai iya gani ba, sai suwa ne da suwa ne. Wa fil masakin, haka wuraren zama. Wa fil abdan. Kai cewa kaman kana iya cewa zazzaɓin bana ya saba da na bara ko. Wanda duk ya shiga zazzaɓi ya zazzaɓin shi zai baka labari. In kuma wani ya shiga maka zazzaɓi a cikin iyalanka, ka je ka gan shi, ga halin da ya shiga ciki, zaka ce zazzaɓin nan na bana kaman daban. Kuma ninkuwa yake. Za ka ga bara sai da aka ninka magungunan baya zazzaɓin da ake fama da shi, to bana shi ma dole maganin kansa sai an daɗa ninka shi. Dan dai yanzu da wani ya lallaba ya shiga asibitin nan, yanzu nan kaji an ce kwantar da shi za a yi. In ma ka ce a lallaba da Allah gashi ga yadda za ce, to in ka bari fa in ya mutu ba ruwanmu. In dai amana ce, to amana idan ba a tallabo wannan abu ba, ya kai wata gargaran lodi sai an masa lugude tukuna. In an yi luguden ma sai in Allah ya sa da sauran kwana. Inda sauran kwana bayan luguden nan da za a yi masa na maganin nan zai iya warkewa, in kuma da ƙarar kwana mutuwa za a yi. In ka je manyan asibitoci yadda ka san ka je kasuwa, haka za gurin na a cike, kai ya mafi kasuwa. Ga wannan jirgi a waje, wa'annan na wancan a cikin ɗaki, ɗakunan nasu rakwacau. Manu babu koken gari. Kowa ka kalla a ƙasan ka kalle shi baka ƙara kallon shi. Wancan ka kalle shi za ka baka ƙara kallon shi, ce kai. Akwai wani abu a ƙasan nan. An bar Allah. Allah ya yi fushi da mu. Wa fil abadan. Kowa dai ka gan shi yana tafiya a yanzu. Inda za a koma gefe ya gaya maka haƙiƙanin abin da ke damunsa, sai ka tausaya masa. Sai dai kai ka haɗiye naka. Ko ƴan yaran nan da kake gani mala da abin da ke damunsu. Wannan ina fama da kaza, idan wannan abin ya yunƙuro ya tashi kamar yaron nan zai mutu. Sai ya ɗallafa. Sai ya koma zirga zirgansa kayya kayya, in jami'in ya ju kaga yaro ƙarami an masa tiyata kaza. An fasa ciki, an yanke kaza, an ɗinke kaza, an yi menene kaza, kai hanjinsa ma sai an yanke don ya rube. A bari dai wannan ciwo huɗu a ciki ɗaya. A yi maganin wannan ya warke, a sake buɗe maganin wannan ya warke, a sake buɗewa a yi maganin wannan a warke. To yanzu saura babban, za a tsinka hanjin a yanke nan a yanke nan a jona. In an yi sa'a a tashi, in ba a ta a shuru. To wannan ba mu tambayan junanmu kuwa? Wanda duka ƙwalsa ƙwalsa menene wannan ciwuka da babu su sosai. Amma yanzu abin ninkin ba ninki, magani an ci gaba, ciwon ma ya ci gaba. Qala ta'ala zahara al-fasad. Lalacewan abubuwa sun faru fil barri wal bahri. A sararin duniyan nan da cikin teku. Tekun kanta ta lalace, tuddan ƙwayoyin cutuka sun lalace. Tun ana kiran ƙarya na gasken na zuwa. Tun ana cewa ga ciwo na kuwa shiga gida ya zauna. Yana zuwa na a shiga gidan a zauna. Tun da an riga an taɓa Allah. An taɓa Allah a ce baka an kai duniyar da shekarar da kwata-kwata ba za a yi hajji ba. Amma an yi ƙwallo. Ƙiri-ƙiri a samu juma'a 10 kaza ba shiga masallaci an yi juma'a ba. Ai sai dai mu jira me zai auku. Har yanzu ana jira ga menene zai auku. Ni ban yi tsammanin za a kawo yanzu wata babban bala'i ba ta kowa. A kullun jira nake in ji ko me zai auku. Bayyuwa mu juma'a 10 da salloli biyan nan a ce gabaki ɗaya in kai sallah a jam'i sai dai kai na haram. An haramta ma kai sallah nan a jam'i. Kuma aka zauna a haka sai wanda zai sata yi a sace. In kuma yayi ba a yadda ba, hai malam mu jira. Da haka ce zaharar fasadu. Wannan ta'asa ta bayyana ko ina fil barri wal bahri.
Duka wannan bima kasabat aidin nas, ta dalilin laifukan mutane ne. Allah ya kalli yuzika ba'd allazi amilu, don ya ɗanɗana musu sacin abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, kila ko sa karyo su gano sun taɓa Allah. Famin ta'thiril ma'asi, daga illolin sako, fil ardi ma yahillu bihi min al khasafi, abun da ke aukuwa na girgizozin ƙasa na girgiza. Ku duba dan abun da auku din can kwanaki na wancan garin nan ɗin nan, ana cewa cikin saƙon 40 fa aka yabo, saƙon ba minti 40 ba, sai ga dubbannin mutane dubu kaza. Gajiya akai da labarin ma, amma kullum zaka ji an kakulo mutum kaza, an kakulo mutum kaza, an kakulo mutum kaza. Allah ya san adadin wanda suka halaka wurin. Wa antum tasma'una amma yahillu bi arja'il alami, kuna jin abun da ke aukuwa a sassan duniya min zalazili wa min atharil ma'asi, daga illan wa'annan zunubai, fil mushtabi'ati ma yahduthu fiha min al fawda, na rashin tsari. Yau haka ake zaune kara zube, ana kuma ɗanɗanan musiban kara zube. A yi kaza a ƙi, a bar kaza a ƙi bari, ba babba ba yaro. Yau ainihin burkin ya tsinke kawai, ba babba ba yaro, ba miji ba mata, kawai abu ya sakwarkwace, ya dame, ya damalmale kawai. Masu hankali kuwa ya kama hannunsa ya tsaya, yi ga inda duniyar nan za ta tsaya, ko iga inda za a ƙarasa. Waktira'ul asliha, ga muggan makamai da aka ƙirƙiro, da tubaloli na makamai masu rududduga gari, dubbannin mutane a lokaci guda ɗaya. Wa aktharu min dhalika, wa sadaqa Allahu al-azim haythu yaqulu qul huwa al-qadiru, ka gaya masu wallahi Allah na da iko ala an yab'atha alaikum azaba, ya turo muku da wani bala'i min fawqikum aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasan kafafuwanku, aw liyalbisakum shi'an, ko ya sa ku kuyi ƙungiya ƙungiya ba mai yadda da kowa. Wa yudhika ba'dakum azaba ba'd, wannan su kashe wa'incan su kashe wannan, su ce a shiga wannan, su ce a fita. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati. Wato sai ke ce yanzu ake saukar da aya, da can ba a yi ba sai yanzu. Wani zai duba ce wai yanzu wannan ayan ita ma tana Qur'ani, ce Qur'ani take. Je ka duba kabila ɗaya wannan ke ɗanɗana wannan azaba, mutanen iri ɗaya na binni ke ɗanɗanawa na waje azaba, na waje na ɗanɗanawa na binni azaba, kuma duk ƴan uwan juna ne. Wannan wata bala'i ce daga Allah, sakamakon barin Allah ne. Wa min a'zamil uqubati al-ma'asi, daga cikin mafi girman uqubobin saƙon Allah, annaha tudfi unur al-qalb, tana shafe basira. Yanzu ba ganin muna cikin bala'i, amma kawai abin da ake magana abu guda ɗaya ne, yana abinci. Ba a duba me muka yi wa Allah muka shiga wannan halin dan mutu ba. A'a, ina abinci, wane ya ja mana, wance ta ja mana, kaza suka ja mana, bayan dukkan gaba ɗaya mun yi musharaka ciki na sabon Allah. An shafe zukatan, kawai gani ake a kawo to abinci daga waje mana, a to a kawo daga kaza mana, aka ko an kawo abinci daga waje ko an kawo jami'ai an zube, musifa ba za ta kawo ba sai mun koma ga Allah. Wa taqatulul ghira, sabon Allah na shafe kishi. Fataqawa fihi iradatul ma'siya, nufin zunubi sai i ƙarfi. Wa tad'ufu fihi iradatul tauba, maganan tuba ta yi rauni. Fa shay'an fa shay'a ila an tan'adima, arsa maganan tuban ma min qalbihi bil kulliyya. Falau mata nisfuhu, inda rabin zuciyar mutum za ta mutu, lamata ila Allah, lamata ba ila Allah, ba zai tuba ba. Wa kada yati bil istighfari, mutum zai zai istighfari, malam baya tasiri. In buga maka misalai a sarari nan za mu yi karatu mu kare da koke-koke, wallahi duk ya zama na banza. Cutar da mutum yake bai bari ba, wani aikin alheri da baya yi, kukan nan da bai sashi yanzu ya koma yana yi ba. Haka muke zaune mursisi. Allah mun yi wa Allah wani abu, saƙonmu ya sa Allah ya fushi da mu.
Babu ran da za mu dawo kuwa mu ji abin a jikin mu har mu gyara sai ran da muka daina sabon nan. Bil wata batil kadzabina, tuba ta iya zama tuban ƙarya. Bil lisani wa qalbuhu mubtali'un bil ma'siyati, zuciyarsa na cike, musirrun alaiha, azimun ala fi'liha, yana da niyyar sake aikatawa mata amkanahu. Wa yan'adimu min qalbihi al-furqan, sai ya rasa bambance bainal haqqi wal batil a zuciyarsa, fa yaral ma'rufa munkaran wal munkaru ma'rufan. Wa hadha min a'zamil uqubati lidh-dhunubi. Domin asalin al'amura, malaman zuciya suna cewa shaidan yalimmu bil qalb, yakan kutso cikin zuciya. Yadda kaga 'yan fashi na shigowa cikin gari ana harbi, suna harbi har su fidda 'yan garin ɗin, su shiga ciki su kwashi shanu, su ɗauki wanda za su ɗauka su fita da shi, haka shaidan ke shigowa. Haka shaidan ke shigowa zuciyar mutum. Yayin rundunansa mutum akwai matsaro, akwai nafsun mutuma'inna, akwai mala'ika, akwai wane ne waɗanda suke gadin zuciya. To mallam daga can shaidan shi ma zai shugabanto nafsu al'amaratu bisu'i da yan ta'addansa, ya zo yana harbi, yana duka, ana harbi, ana jina jina, haka zai kotso sai ya shigo cikin zuciya. Ya kama wanda zai kama. Wani shigan in ya shiga ya shiga kenan. Wani shigan ina iya fita. To haka aka ce ainihin wa shaitanu yalummu bil qalbi lima kana hunaka min jawazibin tajzibuhu, saboda can a zuciyar aran akwai mai fisga da ke fisgansa, yana da wata ajiya a ciki. Idan mutum na da wannan abun ɗin, idan shaiɗan ya kutso har ya fasa masu tsaro ya shigo ciki, bai fita. Mutum ya tafi kenan. Su wa'annan masu fiska akwai sifatun wa iradatun. Akwai siffa. Kaga duk wanda ya siffatu da ƙarya, duk wanda ya siffatu da yaudara, duk wanda ya siffatu da cin amana ta zama jiki a gare shi, to duk da koshe ɗaya shiga cikin zuciyarsa bai fita. Ya tafi kenan. Sai dai wani babban taimako daga Allah. Shine ma'ana akwai siffofi, wannan siffa ce mutum in ya siffatu da ita, wancan ko nufi ne, yana nufin kaza, sake-sake ne. Fa idza kana aljawazibu sifatu, idan masu fisgan nan suka zama siffofi ne, qawiya sultanuhu, fawan shaiɗan kan yi ƙarfi. Hunaka wastafahala amrahu, ya hayayyafa a cikin zuciyar, wa wajada mawtina, ya mai da zuciyan ƙasansa wa makarrar, saboda wacce siffan, tunda ina da shimfiɗa, tunda mutum makaryaci ne, to in shaiɗan ya shigo cikin zuciyarsa bayan da ba ran da zai fita. Fata'atil azkaru, a nan ne mutum zai yi zikiri, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai amfanansa. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, bai masa amfani. Duk wani isti'aza da mutum zai bai amfani, shaitan ya riga ya gagije ya tsike abinsa ciki, saboda wannan shimfiɗan mutum magareci ne, mutum macin amana ne. To har mutum ya zama mutum macin, in shaitan shiga zuciyarsa bai fita. Yana yadda kaga ana kai farmaki gare, haka shaitan ke kawo farmaki zuwa ga ran mutum. Sau da kanan ba zai fita ba. A yi isti'aza, a yi isti'aza, yana nan kadisin nafsi. In kaga in ana isti'aza yadda ka san labari, kaman kana labari ne kawai. Hadisin nafsi la tadfa'u sultanu shaitan, bai kawar da ƙarfin shaitan. Li'anna markabahu sifatun lazima, saboda abun hawansa siffa ce lizimtatta. Fa idza qala al abdu, to kaga nan ba wuri ne na tambaya ba, da ka ce to wannan siffa ya zan yi cire ta? A mai sauƙi ne. Ƙarya za ka iya barin ƙarya, cin amana za ka iya daina cin amana, saba alƙawari za ka iya daina saba alƙawari, da'a ga Allah za ka iya yi. To idan mutum ya gano ya ce to bari in cire siffan nan, har ya ce ya tafa idza kala al abdu, mutum ya dage ya ci kwakwa, ya daina ƙarya, ya daina cin amana. Ainihin qala tilka sifati wa amila ala tatahiri, yayi aikin gyara zuciyarsa minha wa gtisalin, da wanke su, baqiya lishaitani bil qalbi khataratu, ya rage sake-sake.
Wa wasawisu walammatun min ghairi istiqrari. Ba wai in ka gyara shaidan zai barka ba, a'a. Ran da kawai ya duba ya duba shi a shiga wannan a shiga wannan, to kawai zai kawo maka hari ne. Zai ebo dakarunsa da harbe-harbe da doke-doke ya shigo cikin zuciyar, ya ɓata kaza, ya tarwatsa kaza, ya huda kaza, ya fasa kaza. Sai kaga an waye gari ka kwana kiyamul laili ba kai sallah asubahi a jami'i ba. Matsayacin ya kawo ma hari. Lami lafiya mutumin da ya kwana kiyamul laili ko ya kwana ina nazari ka ga asubahi ta yi kuma bai sallah asubahi ba. Matsayacin ya kawo hari. Ko banza ya ɓata maka ranar. To in baka da wacce sifan ba zai iya zama ba. Amma fa zai ta'asa. A lokacin nan ya fasa ya tarwatsa, sai ka waye gari malam can ka tsinci kanka kila rana ta leko, ko kuma can ka ji ana qad qamati salatu qad qamati salatu, kai kuma ƙarshen ta ko alwala baka da ita. Kana tashi yasa cikin ga ya tsinke. Kafin ka gama bahaya an gama duk gari da bayan da ka je ka samu sallar jami'i. To idan kana da zuciya shine zuciyar ka za ta ɓaci. In kuma ta ce ta ba komai ban samu jam'i ba, bari in je ko zan samu wani mu samu jam'i. Ko a jikinsa ko kunya bai ji, wannan ya kusa gangarawa. To idan ka gano haka hankalinka ta ce, ah, ni in kwana ina nazari a waye gari ban samu sallah ba. Akwai magana, shaidan ya kawo min hari, bari sai na rama. Allah ya kai mu gobe. Gobe ka cije, to za ka iya zuwa kaman ka je daban 'yan fashi ne ka ɗauko wanda aka ɗauke maka. To idan kai jarumi ne sai ka haɗa biyu. In ka je daban ka tarwatsa daban sai ka kwaso wasu. Dole yanzu ba inda za ka je ka ɗauko fansa sai dai ka tafi daban shaiɗan ɗin. Kai ma ka aibi makamai da azkaru da wane ne ka samu ka tashi, kana tashi daga nan kaga sai ka tashi iyalanka, ka ebo wasu daga daban, ka tashi ƴaƴanka marasa jin nan ka kwaso wasu daga daban. La'alla kana da makwata, kila Allah ya sa ga ƴaƴan abokanka nan ga menene a hanya ka bi musu ka ce duk ku tashi mu tafi masallaci, ku tashi mu tafi masallaci. Kila ce ah yau Alhaji ne ya tashi ba ne ba, ce ku taso mu tafi. Muna zuwa bari mu Alhaji a ƙwaya alwalan a can mu je, tunda ba zan yi asara ba. Kaga ka kwato kanka, ka je ka samu wayanda suna sagale ana musu azaba, shaɗan na musu azaba, su ma ka kwanto su. To ka san shaɗan ba zai bakka ba, sai ya fa ya rama. Idan ka ga ya daina kai maka hari sai dai ka mutu. Zai santa meye zai shagalantar da kai da bakin ƙarya ko da wata matsala kaza ko da wani rikicin kai da gani daga shaɗan yake. In kuka zauna kuka fara sata sai kai 12, kila ma ba biyan buƙata. Sai to yau kam shaiɗan ya kama farmaki ta nan, don kam a garin ka yau, a garin rayuwar ka ka samu shaiɗan a garin yanzu in ba sa ba za ka samu sallah asubahi ba. Sai ka fara tanadi, la'alla an ka farka da wuri da su azakaru da tuna ga abin da ya same ka, shaiɗan ya riga kawo farmaki, kila ka samu kafa ƙarfin sa nan. To nan ala sabilil misal ne ga sallah asubahi, duk aikin alheri haka shaiɗan da yake. Yana iya kawo ma farmaki tunda ka samu ka cire. Ba kowa ne ake kawo irin wannan farmakin ba sai wanda ya zama ya gagara, ya fi ƙarfinsa, ya cire, ya daina ƙarya, ya daina cin amana, ya daina saba alƙawari, ya daina kaza, yana yin gaskiya, yana yin kaza, ce to shikenan, ai shaiɗan ya san yadda zai da shi. A haka zai kutso ga mala'ikan, ga nafsul mutma'inna, ana harbi yana harbi ya shigo, ya zai lalata wanda zai lalata. To haka labarin yake ainihin ga wannan. Wadhalika yudaifuhu, wannan ainihin saboda wannan azkaru din da yake yana raunanar da shaitan din. Wa ya qawalan matal malaki, a nan kutsowan tasowar mala'ika zai yi ƙarfi tunda ina da inda zai tsaya. Don idan mutum ya ƙarya, mala'ika ya fita daga jikinsa sama da kilomita. Kago kafin nan shaitan ya shigo. Fata'atil azkaru, nan zikiri zai zo, du'a'o'i za su zo, wata'awuzatu fatadafa'uhu bi ashali shay'in. To abubuwan da yana da tsawo, ayoyi da hadisai a haka. Allah ta'ala ka taimake mu mu gano tushen matsaloli da muke ciki saɓon Allah ne.
Ba za mu fita kuma daga wannan matsaloli ba sai mun tubar wa Allah, mun koma ga Allah. Allah ka taimake mu. Alhamdulillah, alhamdulillah ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa alihi wa radiyallahu an ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, innal ma'asi fi mujtama'ina al-mu'asarati qad takasarat wa tanawwa'at bi shaklin yakhif, bal la nakunu mughalibina idha qulna annahu qad hadatha fi mujtami'atina ma'asi lam takun ma'rufatan min qablu bisababi ma makkana Allahu li hadha al-jil min taskhir ma fil kawni min asrar wa tafjir ma fil ardi min khairat wa ikhtilat al-alam ba'dahu bi ba'd bisababi suhulati al-muwasalat. Wa annahu ya ibadallah yakhsha alaina min al-uqubati al-muhlika. فعلينا أن نتنبه لأنفسنا ونرجع إلى ربنا لنتدارك أمرنا. ولقد كثر في مجتمعنا تضييع الصلوات وترك الجمع والجماعات. لقد كثر أكل الحرام من الربا والرشوة والغش في المعاملات، وأكل أموال الناس بالباطل بأنواع الحيل وشهادة الزور والأيمان الفاجرة في الخصومات. لقد ارتفعت أصوات المعازف والمزامير والمغنيات في البيوت والدكاكين والسيارات. لقد تبرجت النساء في الأسواق وزاحمت الرجال كاسيات عاريات مائلات مميلات. لقد ضاع كثير من شباب المسلمين ونشأوا على الأخلاق الرذيلة والعادات السيئة والجهل بأمور دينهم، وصار هم الكثير منهم تقاليد الكفار في شعوره ولباسه وكلامه ومشيته، فحلقوا لحاهم وأرسلوا شواربهم ورؤوسهم وأطالوا أظفارهم وأسبلوا لباسهم وتختموا بخواتم الذهب. لقد ضيقوا أوقاتهم وصرفوا كل طاقاتهم فيما لا يفيد لا في الدين ولا في الدنيا، فأصبح الكثير منهم لا صلة له بالقرآن، لا صلة له بالمسجد، لا صلة له بأهل الخير، لا صلة له بوالديه، لا يعرف إلا النوادي الرياضية والمقاهي والقرناء السوء. فيا عباد الله انتبهوا لأولادكم، فهم أمانة في أعناقكم ورعية تحت أيديكم. قد يقول البعض منكم: أنا لا أستطيع السيطرة على ابني لأنه خرج عن طاعتي. فنقول له: إنك ضيعته صغيرا فلم تنشأه على الخير ولم تجنبه قرناء السوء ولم تراقبه في تصرفاته، فلما كبر تمرد عليك وعتى عن أمرك، ضيعته صغيرا فعصاك كبيرا. فانتبهوا يا عباد الله وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. A taƙaice abun da irage bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, bayan Allah, innal ma'asi, wa'annan sako da muke magana a zamantakewan mu na yau, kada ta kasara, yawan su ya wuce yawa.
Wa tanawwa'at bi shakalin yakhifu. Saban ya yawa da irin wata sifa bai ta da hankali. Balla nakunu mubaligina, ba mu wuce iyaka ba idza qulna annahu qad hadatha fi mujtami'atina, abubuwa sun faru a zamantakewan mu ma'asin lam takun ma'rufa, yadda ake da rashin lafiyan da ba a santa ba haka sabo ma ma'rufa min qablu bisababi ma makkana Allah li hadha al, saboda abubuwan da Allah ya bawa wannan al'umma min taskhiri ma fil kawn, na sarrafa abun da ke cikin wannan duniyan yanzu, min asarari nasirorinta, wa tafjiri ma fil ardi, da bubbugar da abun da ke cikin ƙasa min alkhairati. Arziki yayi yawa amma fa jaraba ma ta yawa. Waqtilatil alami ba'dihi bi ba'd, da cakuduwan duniya sashi da sashi. Yau arna sun cakuɗe da musulmai, duk sun goga wa musulmai sharrorinsu. Bi ba'din bi sababi suhulatil muwasalati, saboda sauƙin haɗuwa da juna. Wa annahu ya ibadallah yukhsha alaina, a wannan zamanin muna tsoro ainihin min al-uqubatil muhlika, uquba mai halakarwa gaba ɗaya, irin yadda aka wasu annabi Nuhu. Fa alaina an natanabbaha, ya zama dole mu faɗaka, mu yi istidrakin abubuwan li anfusina, wa narji'a ila rabbina linatadaraka amrana, don mu cimma lamuranmu. Kasura fi mujtama'ina tadai'u salawati. Tashin farko in kuka duba a gaskiya tozarta sallah ya yawa a tare da mu. Tozarta sallah bai da wahalar ganewa, amma yanzu za ka tadda malamai yau juma'a ko? To za ka tadda wasu malamai za su sa lakcocinsu ranar juma'a daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4. Yaushe ya'yan musulmai za su sallar juma'a? Sai dai su yi azahar. Salloli azahar da la'asar za ka tadda malami ina lacca. Ga masallacin jami'an zai kira sallah amma ba zai fito ba. Ya fito daga aji sallah ko sauraron mai kiran sallar in kai masa ma magana, Allah ya gafarta malam lokacin sallah ya ce kafi ne sallah. Ni ne shugaban limaman juma'a na garin nan. Ba ka da kunya jahili, ɗan jahilai. Malamai ke haka. To yanzu wa'annan yara an suka gama karatu suka zo yau suka zama su ne manya a anguwa, me kake zaton za su yi? Jam'i ya mutu. Muna da ƙalubale a addinin musulunci. Malamin addini yana zaune ana tattauna su ce a bari kawai bari mu gama su gama sallar su sai mu jam'i mu wa jam'i da jam'i ne. Bai san cewar zuwa masallaci dole ne ba. Yaya za a yi islamiyoyi? Yaya ake a karatun makarantun hadda? Hadda kawai ake. Islamiyyar larabci kawai ake, abinda ake nema yaro iya magana da larabci shikenan. In ya iya magana da larabci an gama ya zama ɗan aljanna. Magana sallah ba dole ba ne ba, wannan harka ce ta jahilai. Ina za mu sa kanmu? Wannan yasa zaka ga yara ana kiran sallah inda aka ce maka yau sun yi jarrabawa sun tashi 12:30 ba mai tsaya masallaci ya sallah. To malamai za mu matsa wa yara da yawa, malaman ma ba su tsayawa. An gama jarrabawa aka ce maka 12:30 ko 12 saura kwata suna tattara takardun suka miƙa ofis, kowa zai hau mashin ɗinsa mai mashin. Mai mota zai kaɗa motarsa ne zan yi sallah a can. Wani yaro ne zai tsaya? In nan da anguwan ma'azu saura kwata zai shiga anguwan ma'azu ƙarfe 1 ta wuce. Kaga ba dole ba za a ɗauka ya yi sallah a nan. Nan kuma an tafi zai yi sallah a can. Haka za su haɗu su sangarce. Don haka nan yau za ka ga ɗalibai ‘ya'yanmu, ba zan ce ‘ya'yanku ba, malam gaba suke da ɗakin Allah. Ba sa son kwata-kwata abin da ya shafi tsarin.
Tsoho kai kake fama da su, bari ka mutu su huta. Abin da suke cewa kenan. Ka tafi da gangan, kai kan ma kai tafiya, kawai ka taso kana ganin sa ɗaki ka wuce abuka, kaga za su biyo ka. Ko da muna magana ya ce wallahi malam sai na sa su a gaba sau da kafa. Sai na sa su a gaba, in ko ba haka ba, ba za su zo masallacin ba. Wani lokacin in na dakata su ba zan yi sallar ba. Wani ya faɗa min nan wanda yake shi ba ya haƙuri da an yi abu, nace malam wallahi in na dakata su ba zan je sallar ba. Nace haka za ka yi. To ina jin yanzu na samu irinsa sama da 10. Sama da 10 banda nawa. Na ƙyale nawa. Illa waɗanda suke akwai wanda Allah ya taimake su akan ƴaƴansu. Amma malam muna da matsala, ƴaƴanka kaɗai ba za su fidda mu ba. Kai da kai sa'a. Tunda dole sai ka zo ka taya mu mun yi maganin ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu ba sa son sallah kuma ta taso ne daga iyayensu, daga malamansu. Saboda barin sallah su tana da tushe. Tana da tushe. Don da wuya ka samu malamin addini irin mutanen nan namu a ce ma zai zo masallaci yi maka awa 3 ran juma'a a masallaci. Da zai yi ba. Ƙarfe na kuke sallah? Ƙarfe 2:30. Wani lokaci mukan kai 2, to shikenan 2 zai zo. 2 zai zo. Don Allah ya ɗalibansa za su kasance? Yaya mutanen da suke ganin sa da ƙiba? Don haka abu gaba ɗaya tare ruddugo. Da daman mutane za ka gani sai dai ba ka cewa ne, amma za ka bai ƙaunan ya shiga ɗakin Allah ya zauna. Ƙiyayya ba da kai yake ƙiyayya ba, da ɗakin na Allah yake ƙiyayya. In kai ne zai zo wurin ka ya zauna, zai zo ya wuni ina ma hira. Kuma ma sai ya durƙusa ya gode maka da ka bashi lokacin ka kuka wuni kuna hira. Amma a ɗakin Allah ba zai iya zama wurin Allah ya wuni ina ganawa da Allah masallaci ba, ba zai iya ba. Wa tarkil juma'i, haka barin juma'o'i. Wa in ma mutum ya zo juma'a daga baya, a kullum shine zai zo daga baya. Kai ka ce juma'a an ce sallan nan ce juma'a, huɗu ba bata daga cikin juma'a. Kai ba ranar kanta tana daga cikin juma'a ranar. Akwai wani abu da ake samu na ranar juma'a daban, wanda shine na zuwa dauri, akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, har za a kai na biyar. Wal jama'ati. Laqad kathura aklul haram min riya, min riba. Cin haram yayi yawa na riba. Har shi wato da cin hanci. Ko ainihin abubuwa ne wajen mu'amaloli. Al'amarin ya wuce lissafi. Kwanan nan wani ya zo ya karantar da ni a ɗaki, ya ce akwai wata riba wacce take ita wannan dindindin ce, ba ma yadda za a yi ka gano ta, ko kai waye in kai aiki sai sun ci kuɗinka. Yanzu an samu ittifaqi tsakanin kwastomomi da masu sai da kaya. Duk wanda ka tura ya sai ma kaya, to ina zuwa ko a gaban ka za ka karɓi wannan hanci. Nawa nawa ne ya kai sai da wannan waje kaza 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 kaza, in an tara kuɗin ka kaza kaza ne kuɗin ka, ce to shikenan ga su. Ka ce Allah ya saka da alheri. Sai ka taso yaro a gaba ku tafi tare. In an jima zai koma ya karɓi kuɗin shi. Yaushe za a yi maganin wannan? An mata lasisi, na san irin ƴan uwana ba za su gane ba. Mallah Bakar.
Allah ya baka. Shekaran jiya nan na je siyan raguna.
To.
Da ni da wani zan siya. Sai aka ce in yadda in siya 35,000 rago. Za a cire min ₦300.
Kai za a cirewa. Shi bai sani ba.
Shi bai sani.
To.
Sai ya kira shi ya ce, kai wane, ka ji abin da ake.
To haka. To malam wannan yadda ya faɗi na haka na shi abin da yake cewa ta same shi mai kama da haka, sai dai ba da nake faɗi ne ba. Ya ce zai sayo rago 35,000. In aka yi cinikin 35,000 ya za a biya shi. To ya zo zai karɓi nashi, an sa masa kuɗinsa a ciki. Yanzu misali ga kaddarawa a ce ko masallaci ta tura ka, ko asibiti ta tura ka, ko ina ta tura ka, je ka sayo kaza. To idan ka saya ka gama kawai sayo ka karɓo ka tawa ka. Gobe sai ka koma ka samu mai magani ka ce bin kuɗi. Ba ma sai ka ce ba, da kansa zai neme ka.
Kaga gobe an ce ka je ka sayo, dole ka tafi can. Duk inda ka canza ka je, idan aka san ga inda ke saya, ɗan ɗiba ma da yawa. Ya za ka yi maganin wannan? Kusan yanzu kaman ka ce idan ka sayo abu ka ce to Allah ya isa cutar da aka yi min. Za ku yi mamaki ce kai komai naka Allah ya isa, komai naka Allah ya isa, ce a bi ni a hankali. Bi ni a hankali da Allah. Akwai wani mutum a zamanin Annabi. Bai iya ciniki ba. Bai iya ciniki ba, kullum an yi za a cuce shi. Sai je samu manzo Allah ce ya Rasulullahi, ni kullum duk inda na je ciniki sai an cuce ni. Duk inda na je jirgi sai an cuce ni. Ke ce to duk inda ka yi ciniki ka ce masa la kilabata. Ka saya ya saya, ka sayar masa ya sayar maka, ce to shikenan ga kuɗin ka ya ɗauki abu ne. Ce to amma fa la kilabata, idan ka cuce ni mun haɗu gobe kiyama. Shi aka yi ce. Wasu suna ganin kamar yana da taɓin kai. To a yanzu gashi wannan dole ka yi haka. In ka tura a yi ma facin mota ya ƙara ma kuɗi a ciki. In dai mota ta Alhaji ce zai je ma faci. In yi facin ya gama ya ɗauko mota kaza kaza suke. Shi kenan ka ɗauki kuɗin su ka ba su. To in yi je zai koma an ji ma ya karɓi nashi. Duk inda za a yi ciniki sai ya sa nashi. Sai ya sa nashi. Ni ban taɓa sanin wannan abun ba. Ina ga ba a kwana 7 ba da aka nuna min wannan abun. Duk inda ake sayar da kayan nan yanzu haka ake. In dai mutum ya zo ya sai abu dama, ya ce da gani aiko ka aka yi, aiko ne aka yi. Abun nan naku ya yi ƙara da yawa zai hana a dinga ganewa. Saboda in abun ya zama ko sau huɗu ya suka gane ya fi sa ɗorar. Ko kuma ni zan rage daga nan. Saboda haka nan ya yi daidai haka. Tunda a yanan ta yawa ba a ganewa. Abin muke saboda ka duk abin da aka sayar maka an cire kuɗi. Kane ka je ka sayo rago, a sayo min ragon layya ta shi kira an gama, bala je sayo ma, an saya kaza. Ina zuwa ina sayowa, in ma a gaban ka za a yi cinikin, a yi saya a gama, kai ka je ka yi cinikin da kanka, to wanda ya kawo ka yana da nashi. A yi cinikin a gama, yaron kai ɗauki rago ya kawo maka gida. In ya dawo zai wuce yi gina shi gai kwangila contract ɗin da aka yi, zo ka karɓi hakkinka. Sunan shi ma hakki. Zo ka karɓi hakkinka. Sai Allah yanzu Allah ba zai ɗoro mana musifofi ba. Allah ba zai canza zaman nutsuwa da muke da ta koma jaraba. Labudda ta koma jaraba. Sai yasa ba ku ganin yadda Allah ya mayar da duk wata sana'a ta matsiyaciya. Shekara kaza babu canji. Fenti sai ya gagara yiwa a rumfarka. To cuta kan cuta, ga musibu suna tasowa daga yadda suka taso, ba girma ba a ziki za a raba ka da abin. To dukiyar mutane. Akalu amwali nasi bil batili. Bi anwa'il hiyali, da hanyoyi wayo iri iri. Wa shahadati zur wal aymanil fajira. Kuma irin wayan abubuwa sai abun da ka gani, sai abun da kai karo da shi. A matsalan gini ne, a matsalan rufin gidaje ne, a matsalan wannan tayala tayalan, a inta intan interlock nake nufi. Da mene din abubuwa ne kawai inda aka hulɗa da kai, to in dai ka tura, in dai za ka sa a maka sai an goge ka. In ma da za ka je ka ba da noma, ka ce ka ba da noma a ma, to sai ya sa nashi a ciki. Kuma ba za ka ga yayin da zai karɓa ba, ba za a ce an riga an gama kawai. Laqad irtafa'at aswatul ma'azif. Disco ya riga ya ɗaga da waƙe-waƙen batsa a gidajen mutane, shaguna, motoci. Kai wannan abun banza keke na haka zaka ga ya wuce yana ta ti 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 ti. Qur'anin shaitan. Kai maganan ba Qur'ani yanzu nan ba sa ba kafin mu gama sallah sai ka ji goge. A ɗakin Allah yau Juma'a mala'iku sun zo daga sama. Mala'iku na ƙasa suna nan. Wa'yancan wanda suka zo ɗaukar rahoto yau Juma'a duk sun hallara, amma wani na nan da wayansa, in an jima sai dai ka je goge ya tashi tsi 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 tsi.
Za ka ji wancan disco ya tashi tititim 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 a ɗakin Allah. Kuma baka da iko ga yadda ka ce Allah ya isa. Mai wannan waya ba mu yafe maka ba har ga Allah, ni dai ban yafe ma ba. Get ɗin nan gashi nan an rubuta dan Allah ka kashe wayanka. Dan Allah ki kashe wayanki. Nan ma an ce dan Allah ka kashe wayanka, dan Allah ki kashe wayanki. Takardar ma sun yage ta. To yanzu ina za mu sa kanmu? Sai Allah ka gane sun fi ƙarfi na. Ni dai na yi bara'a. Allah babu ruwa na, duk wanda izo ɗakin Allah na ya sa kiɗa, ya zo da kiɗa wayansa buɗe aka yi kiɗa, Allah na yi bara'a. Allah kana ganin sa. Allah kai ka san yadda za ka yi da bawanka. Ke kai ka san yadda za ka yi da baiwarka. Wata ta shigo ofishinka, ɗakinka, ba ma magana a cikin nan kai magana ko wayar ka ce ta ce Allahu Akbar, ko wannan kai ka ce mutane. To kai ba wannan kabbara ne ba, a goge ne zaka ji. Fasika ce zaka ji tana ainihin cara waƙa irin wanda ake gidajen fasikai a ɗakin Allah. Ba sai mu jira. Laqad tabarrajatin nisa, mata sun fita tsirara. Ainihin fil aswaqi, kasuwanni, kusan zaka ji mutane suna cewa ai yanzu mata sun fi su ne rabin maza a kasuwa. To malam, mata har jami'an tsaro, balle kasuwa, ballantana makarantu. In koyarwa ne, su ne shugabannin koyarwa ma, su ne masu kallon masu koyarwa. Yau mata ke duba limamai. Nan kila wata rana sai an turo mace ta ga ka iya sallah ko ba, tunda project ɗin da za a baka je ka sallar juma'a, mace za ta zo tana supervising ɗinka. Duka maza yau an ce dole kawai ba magana, duk tsarin da annabi ya zo da shi a canza shi, kuma ya canzu. Tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke haka za a yi, kuma haka suke yi. Laqad da'a kathirun min ash-shababi, da daman matasan musulmai sun bata, wa nasha'u 'ala al-akhlaqir radhila, sun taso a halaye na rashin mutunci, wal adati sayyi'a, wal jahlu bi umuri dinihim, suna jahiltan harkokin addinin su. Wa sara hammul kathiru minhum, mafi yawan burin matasa a yau taqalidul kuffar. Yau idan matasan musulmai suka taso mana daga fesin kaf sai wanda kansa ba komai. An yi irin askin nan mai kama da gammo. Ƙarshe wani ɗan ƙwallo ne, mawaƙi ne. Tunda akwai lokacin gemun da matasa suke ajiya na wani mawaƙi. Za ga an kewaye shi, an sassaƙe shi, an yi shi ya yi haka. In ba su da Allah ya gafarta mala, mu ma mun ajiye sunna ko? Sai da kyau kun ajiye sunna, sai su kalli juna sai ayi dariya. Allah ya gafarta mala, sai an ji sai haba yaro, ta isgilancin ka yana kanka. Da za ka ga wannan sakamakon isgilancin. Ba dai duniyan nan ce ba. Bahaushe ta ce yana cewa in dai duniya ce ta ishe ka shakwara da jamfa. Hey, har da wando da takalmi ta ishe ka. A wata ‘yan kwanuka ne kaɗan za ka koma abun tausayi. Kwaikwayon kafirai, kwaikwayon kafirai, kafiran ma ‘yan iska. Kaga mutum ya sa dogon riga, ya sa fesin cap. Kan na jin har da babbar riga ma ko? A yanzu wanda zaka ya sa babbar riga ya sa fesin cap, sai dai babbar rigar irin wata ce ba irin ɗinkin mu ne ba, haka take alƙifil, sai sa fesin cap. Saboda shi yana so ya saje da su. Kube bata dace da shi ba. Hula irin da mangaɗin nan ko waye ɗin nan mu haɗu a ina ne, a wannan bata dace da shi ba. Shi kawai sai dai fesin cap ita ce hula. Yau zaka ga misalin kaman mai hudan shanu fa, ina gan bai sa fesin cap ba, ba zai yi ba hudan. Sai ɗauko hula ga fesin cap ga hudan shanu. Halaka ta duniya da ta lahira. Ko kyauta aka baka wannan fesin cap me zaka yi da ita? Nemi malafa mana, wanda za ta yi maka magani biyu, ta yi maka maganin rana, ta yi maka maganin ruwa. Tunda ko kaka idan aka ce ruwa bai taɓa kanka ba, akwai wani ƙarin kariya da ake samu.
A'a, sai dai fesin kaf. Dan acaɓa, duk inda za ga ɗan acaɓa mu'uzami fesin kaf ne, ko kuma wannan hula sanyin nan. Taqalidul kuffar. Fi shu'urihim, a gashin su, wa libasihim, da kayan da wa kalamihim, hatta tafiya su. Za ka je janaza, in ka je janaza ka kalli yan janazan ka ban za ka ce da Allah jama'a ko dai da wa'annan da wa'annan ku koma gefe dan Allah. Kuma in ba ma irin an samu an yi wani ƙungiya mai ƙarfi ba, su za su karɓe komai. Ana zuwa kawai su za su wuce, wani da warwaro, wani da abun wuya, wani da wane ne, su za su karɓi mamacinka su shiga ciki su yi ruwa su yi tsaki su binne maka shi. Sha wallahi dan Allah ku gafara. Wannan mamaci babanmu ne, wannan yayanmu ne, wannan ɗanmu ne, don Allah ku fita, Allah ya saka da alheri. Amma ku masu manyan riguna ku shigo ciki. Abun bakin ciki kuma sai ka tadda duk wanda suka je janaza suna gefe. Ana kai gawan waɗannan ƴan iska su za su je kan gawan. Wanda duk izo ana zana ana hira, ga kabarin wani can, ga kabarin wani can. Ah, wani ba za ka zo ka gaishe ni ba, ni ba mai gidanka ba ne ba. A makabarta fa. A nan ake irin wannan wasan. Na ce wa kunne na. Wane kaza kaza kaza, wane kaza kaza, shekarun jiya ya kaje gidan nan kaza. Gaba ɗaya yadda ka san ba mutum za kai ko karen kaza abun ne ai a ɗan daga a ɗan tausaya ba. Karen kaza abun ne maka a jinjina maka karenka ya mutu. Balle babanka, balle ɗanka. Gasusuwansu haka an tsawaita gashin baki, an yanke gemu, an aske. Laqad dayya'u awqatahum. Lokuntansu duk matasa sun tafi a banza. Wa sarrafu kulla taqatihim, kusan duk ƙarfinsu ya tafi fi ma la yufidu. La fi dini wala fi dunya. An tashi biyu babu, babu duniyar babu lahira. Fahisa dole sai dai ƙwace ƙwace ba. Wai sai a ce maka da nan anguwan yanzu da yan titin can da yan titin nan ana faɗa da juna. In magariba ta yi ƙarfe kaza ya to yan nan ba da masu tsallaka su je nan, yan can ba da masu tsallaka su je nan. Kuma iyaye na kallo. ‘Ya'yansu ne fa, ba fa daga wani wuri mutanen nan suka zo ba. Su tattaro su tattaro nan ba da masu tsallaka nan ba da masu tsallaka. Wannan bai zama wasifa ba. Saboda ‘ya'yanku ba ku tsaya kun kai su masallaci ba. Inda misalin wancan da iya wahala ya turo ‘ya'yansa masallaci, kai ma ka yi ƙoƙari ka tattaro naka, to kila a samu la'alla, amma kai kaɗai ka dinga zuwa da ‘ya'yanka, wancan kuwa ya yi banza da ‘ya'yansa, kai ma ka san kana yin aiki ne sai dai ma'aziratan inda rabbina. La silata lahu ainihin bi ahlil khairi, bai da alaka da mutanen kirki. Sau nawa za ga gabawan Allah dan uwanka ne kana son shi ne, amma daga ran da ya mutu ƴaƴansa ma sun kulla gaba da kai. Domin kada ka ce musu ku dinga zuwa masallaci. Don kakka ce musu su dinga ta gaida kai ba sa yadda su gaishe ka. Saboda kai ka rikitar da ƙwaƙwalwan babansu, su sun riga sun waye. La silata lahu bi walidayhi, hatta iyayensa bai da alaka da su. La ya'rifu illa nawadi, ba abin da yake da alaka da shi mai ƙarfi sai dai club ɗinsu na wasanni wal maqahi da inda suke shan shayi a bashi a haka wa qur'ana aso. Bayan Allah a gurguje, intabihu li auladikum, ko fa tashi ko faɗaka fa ga abin da ke samun ƴaƴayenku maza da mata, fahum amanatun fi a'naqikum, Allah zai tambaye ku su. Wa ra'iyatun, kiyo ne tahta aidi ko ƙarƙashin hannunku. In kada yaqulu alqa'il, mai magana ya iya cewa yana iya yin magana, alba'du minkum ana la astati'u saytarata ala ibni, ban iya tasiri akan ɗana, ya fi ƙarfi na, li'annahu kharaja an ta'ati. Sai mu ce maka innaka dayya'tahu sagiran, ka bashi ka tozartar da shi a ƙarami, falam tanshi'hu ala alkhairi, baka tashi kan ayyukan alkhairi ba. Ai tun daga aure ya kamata zaka aure ka nemi wanda zaka aura, duk da mun riga mun shiga iya wuya, inna kullum fiha. Amma ka je ka auro matar da ba za ta tsaya ka tarbiya ba, ka san can aka rufa. Yar duniya ce, duk da tana iya bakan Ta yi kanta ƙasa, sai bayan an yi auren ta fara zuba ‘ya'ya, daga nan za ta taso. Yanzu in ma ka bi ni wa in ma in raba ka da ‘ya'yan. Kai ko da ka bi ni na raba ka da ‘ya'yan. Yanzu sai dai ka zama aluja. Na riga an shiga iya wuya, amma tun farko ya iya yiwa duk mun saba shawaran iyayenmu ne. Ya sa muka faɗa inda muka faɗa, ko muke faɗa inda muke faɗawa. Ka riga ka ɗebo wani ɗebo mato. Tunda dole a haɗu biyu, in ka tashi kai kaɗai yanzu kana bukatan kai, to uwar ba ta so. Nan ma akwai tsalle. ‘Ya'yan ga yadda suke. Mun yi wannan abu sai dai mu koma mu tubar wa Allah, mu sake sabon lale, mu sake sabon jan daga. Walam tujannibhu qurana as-saw. Baka raba shi da mugayen abokai ba. Walam turaqibhu, baka kula da shi ba fi tasarrufatihi. Falamma kabira tamarrada alayka. Lokacin da girma yi ma tawaye an amrika, dayyatahu sagiran. Baka nema masa uwa ta gari ba. Ai wani bawan Allah yana cewa yansa kai na taimake ku tun kuna ciki. Kuma yanzu na taimake ku kuna manya, yana musu gori. Suka ce baba ka taimake mu muna manya dai. Yanzu me ka taimake mu tun kafin mu zo duniya da shi? Ai lokacin mu zo duniya ba, ya ce na zaba muku uwa. Na zaba muku uwar da ba za a zage ku saboda ita ba. Uwarku ba ta kwalaba. Uwarku ba ta bin gidaje gidaje. Uwarku ba ta roƙe-roƙe. Uwarku ba ta kaza. Saboda uwarku haka take hisa kuka zama haka. Ashe na taimake ku tun kafin haife ku. Tunda na zaɓa muku uwa ta gari. Ba kyau na duba ba, ba duniyanci na duba ba, abin da duba addini. Fa asaka ainihin don haka ya saba ma kabiran. Fantabihu, in an riga an shiga sai a nemi mafita ya ibadallah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allahumma inna nas'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati.